Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Rabi'a ta ci gaba da cewa, buɗe idanuna na yi, na ji ni a cikin wani irin wuri kamar duhu, kamar dai cikin abu nake. Shi ba rami ba kuma ba gini ba. Shiru wurin yake, can aka buɗe saman kamar wanda yake cikin rijiya haka wurin yake. Tsani aka saka a hankali, aka sako wata irin fitila mai shayyan haske. Kashe min idanu hasken yayi, sai na kare idanuna. A hankali na lura ashe ba ni kaɗai bace a cikin ɗakin. Ga wasu a kwance can gefen mu, sannan daga ɗaya ɓarin ma ga wani can kamar ya mutu. Oga, wannan mutuwa zai yi fa. A jefa shi a ruwa. Wani irin tashin hankali ne ya kuma kama ni. Wani irin jarka aka ajiye mana, da sauri kowa yake ƙoƙarin ɗauka don ya sha ruwan. Sai mutumin ya sa kafa ya ture. Haka muke bin ruwan domin mu sha, amma mutumin nan yana turewa. Komawa gefe na na zauna domin ɗakin ba iya maza ba ne, har da mata akwai su. Su ma kokawar ɗaukar suke yi har suna yaga tafafin jikinsu. Ku ɗauka ku sha mana. Komawa gefe na na haƙura domin abin da suke yi kamar dabbobi haka mutanen ɗakin suke. Za mu ba ku ku sha, amma sai kun kwanta da junanku. Ja da baya na yi sosai tare da kankame jikina. Abin da ya faru ranar ya ƙara dawowa a kaina. Wani irin tsoro ne ya kama ni. Sai gashi mutane domin su ci abinci sun fara zina. Su kuwa sai dariya suke yi. Niko ina manna a wuri ɗaya har aka gama, sannan suka watsa musu biredi da wani irin abu kamar madara kamar nono. Juyawa babban siyayya haska min torchlight a fuskata, na kare da hannuna, ya ce, "Ke yar uban waye da ba za ki shiga a yi da ke ba?" Kallon sa ne tare da cewa, "Ni ba yar uban kowa ba ce, kawai ba zan shiga ƙazamtar ku ba ne, domin ni kamar sarauniya ce. Ku ɗauko min shegiyar yarinyar nan." Haka suka ɗauke ni har waje suka fitar da ni. Wani irin iska mai daɗi na shaƙa. Ware idanuna na yi tare da kallon inda kaddara ta kawo ni. Watsar da ni suka yi wurin, sannan suka shiga bina da duka, sai da na yi laushi har bana numfashi mai kyau, sannan suka ja ni har zuwa wani ɗaki aka watsar da ni. Shigowa gan yayi ya zuba min ido kafin ya shiga yaga rigar jikina, ya saka hannunsa baki ɗaya ya fara cakumo ni. Rintsa idanuna na yi, shi ko tashi ya yi tare da haɗa ruwan zafi, haka ya ja ni har ban ɗaki ya tsoma ni a ciki. Ganin bani da kuzari ya saka shi fara duka na, da sauri na riƙe hannunsa tare da janyo shi har sai da ya faɗa cikin ruwan. Matse kansa na yi sai da na ga baya motsi, sannan na rabu da shi, wato ya sha ruwa sosai ya ƙoshi har ya suma. Sannan na tashi na saka kayansa tare da leƙa waje. Na farko idan na ce zan gudu ban san ina ne za su kai mu ba, don haka na koma ɗakin na zauna domin ban hango iyakar tekun ba. Haka na koma ɗakin na zauna ina kallon sa har ya farka, yana tashi ya koma gefe tare da kallo na. Shi kansa ya razana da ni sosai, ya ce, "Kar ki yi min komai." Ni ma ja da baya na yi ina kallon sa. Ina zaka kai ni? Ta yaya na shigo cikin jirgin nan? Tashi yayi tare da ɗauko wani makulli, ina kallon sa ya kai ni har wani ɗaki, kaya ne a rufa wurin. Ya ce, "Ga kayan ki nan, Madam Tola ce ta haɗa mu." Kaya ne mai mugun yawa. Na kalle shi tare da cewa, "Nawa ta baka?" Ya ce, "Ki yi haƙuri." Ban ce masa komai ba, na wuce ɗakinsa na kwanta. Haka na gyara gadonsa na kwanciya ta abina. A can jama'ar kuwa kallon Rahama Ammi ta yi kafin ta ce mata, "Ina son na kai ku da ƙayyawa, ina ganin kamar a yi biki a can zai fi ko?" Shiru ta yi bata ce komai ba. "Rahama, kina jin labarin Jamila kuwa?" Murmushi Rahama ta yi kafin ta mai da kwallar da yake cika mata idanu. "Tana lafiya." Ta ce, "Wasila tana lafiya?" Ta ce, "Duka suna lafiya." Haka ta ture abincin gabanta. Ƙarar wayar ta yasa ta ɗauka tare da kallon Ammi ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau, 'yan mata, ya kike?" "Lafiya ƙalau," ta bashi amsa. "Me da me zaki turo min? Next week za su kawo kayan auren." "Babu komai." "To Allah ya kai mu," ta faɗa. Tun da aka fara maganar auren su ya lura ba ta sakewa da shi, kuma dama can haka take, ba tare ta sake da shi ba, don haka ya ce mata, "Zan zo Jama'are." Ta ce, "A'a, don Allah kar ka zo," ta faɗa tare da jin ƙwalla na cika mata idanu. "Me ya nufin ki?" "Babu," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ko wani abin na yi miki?" Ta ce, "A'a, wallahi baka yi mun komai ba." Shiru yayi kafin ya ce mata, "Okay, za mu zo da Bilal." Ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya. Ki gaida Ammi, yar ƙauye kawai, ko soyayya ma baki iya ba. Kina nan kullum kamar yadda na san ki. Ki shirya domin wallahi ni ba sakare ba ne. Idan na saka ki gaba da soyayya sai kin gudu." Shiru ta yi bata ce komai ba, kawai murmushi ta yi. A ranta ta ce insha Allah za ta shirya zama da shi ko ma yaya yake. Bayan sun gama magana ne ya kashe wayar. Murmushi ta yi tare da sosa kai. "Kina son shi ko?" Sake sun koyar da kai ta yi tana jin wani irin kunya, ta gyaɗa mata kai. "Allah ya yi wa rayuwar auren ku albarka." Shiru ta yi tana kallon ta kafin ta ce mata, "Gashi Jamila ta ki zuwa. Ku yi haƙuri da ƴan uwanki." Gyaɗa kai ta yi tare da sun koyar da kai.
Tana kallon ƙasa. Ina son ku ga baki ɗayan ku, wallahi ina son ku sosai. Ban taɓa jin komai a kanku ba, ban taɓa bambanta ku ba, amma Jamila tana min kallon ina son kai. Shiru ta yi, bata ci gaba ba. Ba komai ba ne yake ƙara yi mata ciwo kamar da Jamila ta kwashe takardunsu. A ina take ma yanzu oho, me take yi da takardun waye sani? Allah ya shirya zuri'a. Ta faɗa tana kallon ƙofar ɗakin ta. Idan aka gama bikin ku zan koma da ƙayyawa. Amman mu ba za ki koma da ƙayyawa ba, Lagos za ki zauna. Idan ba kya nan sai abin da Jamila ta ga dama take yi. Gwara kina nan a ce kin bar ta can babu wanda zai mata faɗa. Ke uwa ce, bai dace kina karkata gefe guda ba. Sannan kuma ta yaya ma za a ce za a yi bikin ba kya nan? Don Allah ki tausaya min, ki tausaya wa rayuwar mu. Kar ki sanya mu fara tsanar junan mu. Don Allah ki taho a yi komai da ke. Hakan ne zai saka mu fahimci girman adalcin da kika yi mana. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Ta san duka yaranta daga Rahama babu wata mai zurfin haƙuri kamar ta, kuma tunda ta iya roƙonta ba makawa tana buƙatar hakan ne. Ta ce ki bar kuka, zan je insha Allah. Share ƙwallon Rahama ta yi tana murmushin farin ciki kafin ta ce mata mun gode Ammi, ya ce zai zo shi da abokinsa kuma za a turo kayan. Ta ce za a turo kayan aurenki? Shiru ta yi bata ce komai ba har dai ta gama gajiya da kunya ta fita ta wanke hannunta. Bayan kwanaki 2 sai ga kaya, amma shi bai samu zuwa ba. Daga Jama'are aka wuce da shi da ƙayyawa. Har da ita Ammi, inda suka sauka a gidan Liman. A nan take gaya masa an fasa auren Jamila, ga abin da ya faru. Shiru yayi kafin ya ce mata ki yi haƙuri. Shi yasa lokacin da aka zo neman auren Rahama ni na yi musu iso zuwa gurin mai gari, shi kuma ya saka aka nemo Badamasi aka yi maganar auren da shi. Alhamdulillah, su ma iyayen yaron dattawan arziki ne, ko da suka zo sun yi abin da ya kamata duk mai hankali ya yi, sannan sun buƙaci a ba su auren, ba sa buƙatar komai, ita yarinyar kawai suke buƙata. Ƙasa Ammi ta yi da kanta, hawaye na zubo mata. Wannan wace irin karamci ne haka daga Hajiya Atika? Ta yi imani da Allah aikinta ne, ta yaya ma za ta ɗauki yarinya ta kai musu babu kayan komai? Kwanan su 2 a Daƙayyawa suka dawo, bayan ta bawa Hajiya Zakiya kuɗi mai yawa ta ce a yi musu dukkan abin da ya dace. Sun koma Jama'ar ranar Laraba, ranar Juma'a Faisal ya zo shi kaɗai, dan ya bar Bilal ba shi da lafiya sosai. Sun gaisa take tambayar sa ina abokinsa, ya ce yana gida ba shi da lafiya. Ta ce ayya, Allah ya ba shi lafiya, ya ce amin ya Allah. Shiru suka yi kafin ya ce mata amma ba a Lagos za mu tare ba, na ji an ce kuna komawa, za ki mai da hankalinki akan karatu ne. Dan nan da sati 12 za ku fara exam. Shi ne na ce wa ummanmu a yi bikin tun da sauran kwanaki. Idan ya so bayan biki sai ki tare, amma za ki zauna ne a can Abuja. Bilal ya saya min wani gida a kusa da makarantar ku. Sun koyar da kai ta yi tana wasa da hannunta kafin ta ce masa to shikenan, Allah ya kai mu. Amin. Haka suka yi ta hira kafin ya kalli agogon hannunsa ya ce mata ki ɗauki saƙon Lubna yana bayan motar. A hankali ya buɗe motar. Ta ɗauki kaya masu kyau, tun bata buɗe ba ya ce kin san bikin biyu ne, layi na autar mu har da ita za a yi bikin. Ta ce alhamdulillah, Allah ya nuna mana lokacin, ta faɗa a kunyace. Rahama ɗago kai ta yi ta kalle shi a sace kafin ta ɗauke kanta. Ya ce don Allah waccan ranar a airport kin ga wani abu ne? A firgice ta kalle shi kafin ta juya za ta koma cikin gidan. Ya ce idan baki gaya min komai ba me yasa kike jin kunya ta? Cak ta tsaya, ta lura Faisal ba shi da kunya. Fita yayi daga motar ya biyo ta har zauren gidan. Ya ce gaya min don Allah, kin gani ko baki gani ba? Ƙura masa ido ta yi kafin ta ce masa ni ban ga komai ba. Ya ce gaya min gaskiya. Kamar ƙasa ta tsage ta shige cikin ta, baki ɗaya ya haifar mata da mugun kunyarsa. Ta ce ban ga komai ba wallahi. Dan dole ya haƙura ya bar ta, sannan ya yi mata sallama. Ta ce ya jira ta ta kawo abincin da aka yi musu. Dama ba wani girki ba ne, kayan snacks ne sai dambun nama da sauransu. Haka ta ajiye masa ya tafi da shi. A can JF Hospital kuwa bargo Ummi ta lallaba masa cikin rawar sanyi ya ce mata Ummi ƙara min wani. Daidai shigowar Namir Adamu Abbas Jikamshi, mazan fama, kai ne a gadon asibiti? Ummanmu ya jikin nasa? Da sauƙi, gashi nan zazzaɓi yake fama da shi. Jiya kamar likita ya gan shi ko? Ta ce eh, ga sakamakon gwajin da aka yi masa. Karɓa yayi yana kallon takardun, sannan ya zauna tare da cewa Bilal, me ke damun ka? Ko matsalar sa Abba ne? Ka san yadda jininka ya haura kuwa, zuciyarka tana gab da matsala fa. Ya ce babu abin da ke damuna. Ya faɗa yana rawar sanyi. Haka ya shiga duba shi, ya yi masa allurai tare da saka masa wasu drip. Bayan ya saka masa ya ƙara lulluɓe shi, ya ce zuwa an jima a zazzaɓin zai sauka insha Allah, da kansa zai buƙaci ya sha iska. To shikenan, Allah ya sa, Ammi ta faɗa. Haka ya fita a cikin rashin kuzari yake tafiya har ofis ɗinsa. Yana shiga ya samu mahaifinsa, ɗauke kai yayi tare da ɗaukar kayansa yana haɗawa. Namir, ba za ka yi haƙuri ba? Murmushi yayi tare da ci gaba da aikinsa.
Ka yi haƙuri mana, domin mutuncinka da nawa na yi fa. Idan 'yan jarida suka samu labari daga baya, ka san me zai zame mun? Zai iya zame mana scandal fa. Scandal kace? Abin kunya ko? To shikenan, ni ina ruwana da shi. Ita nake so, ba wani abinta ba. Ita nake buƙata, ba rayuwarta na baya ba. Duk wani abu mai muhimmanci ba na mantawa da shi. Me yasa ba za ka gane ita din abu ce da raina yake so ba? Ba komai, yayi kyau. Daga haka ya fita ya bar ofis din, domin ba zai iya kula zantuttukan mahaifin nasa ba. Don haka ya bar asibitin gabaki ɗaya, ya tafi mashayar da yake zuwa shan barasa. Yana zaune, Zuhaira Kabir Tambuwal ta zauna a gefensa. Kalan juna suka yi kafin kowa ya kama abin da yake yi. Me kike yi a nan? Ta ce, kai me ya kawo ka? Na zo shan barasa ne. Ta ce, to ni ma haka. Ta faɗa tare da ɗaga kwalba. Yana lura da ita kamar ba yau ta fara sha ba. Ɗauke kai yayi tare da shan abin da ke gabansa. Yana lura da ita take ɗaukar caji, don haka bai bi ta kanta ba sai can wajen ƙarfe 9 na dare, lokacin ta bugu sosai. Kama hannunta yayi don shi ma ya bugu, amma ba kamar ita ba. Ya fito da ita, ya shigar da ita motarsa, ya saka jakarta a bayan motar, ya ɗauke ta sai gidansa. Tun a motar take masa rashin mutunci, amma bai kula ta ba, sai basarwa yake yi. Yana shiga cikin gidan, a nan ne fa yarinyar ta haukace masa. Da ƙyar ya shigar da ita cikin gidan. Duk iya iskancinsa baya zaƙewa da yawa, sannan ko da suke tare da Jamila tana barin sa ya taɓa jikinta har sai sun tabbatar sun samu nutsuwa, amma bai taɓa kai hannunsa inda bai kamata ba. Yau kuma banza ta faɗo masa, kuma yana da yaƙinin har da mahaifiyarta akan hana shi auren Jamila, don ya san komai a kansu, don haka ya lashi takobin sai ya ɗauki fansa a kanta. A matsayinsa na likita, yadda ya ga Zuhaira abin ya bashi mamaki. Ya san na Jamila kaddara ce ba son zuciya ba, amma ita kam Zuhaira ya san halinsu na son zuciya, yaran ba su da hankali, ba su da tunani kwata-kwata. Ƙarshe ban ɗaki ya shiga ya yi wanka tare da yin aman wani abu da ya masa ƙabe-ƙabe a cikinsa. Ganin dare ya yi, Ummi ta miƙe tana cewa, Khalil, kai ni gida, ka dawo ka zauna a jikinsa. To, ya ce mata. Haka ya fito ya kai ta gida, sannan ya dawo. Yana shiga asibitin ya samu an zo gaida Bilal, amma security ɗin da ya bari sun hana a shiga. Shiga yayi, suka biyo bayansa. Motsinsa ne ya farkar da shi daga barcin da yake yi. Da taimakon Khalil ya shiga wanka, yana fitowa ya haɗa masa ti mai zafi, sannan suka shiga hira da bakinsa. Sannu, ya jikin naka? Ya ce da sauƙi, ya faɗa yana shan shayin kamar ba zai kula su ba. Da ke Alhaji Abubakar da Ambassador Abdulkadir ne, sama sama suka yi masa hira da jin labarin zai buɗe kamfaninsa, suka yi masa fatan alkhairi domin bai gaya musu ba. Sallolin da suke kansa ya sauke bayan fitarsu, sannan ya kwanta yana nazarin abin da ke damunsa, wanda ya yi imani da Allah yarinyar nan ce. Taushin jikinta da laushin fatarta, hakan ne ya sa shi jin wani irin matsanancin kasancewa da mace. Da wannan tunanin yayi barci mai cike da mafarkan yarinyar. Baki ɗaya yarinyar ce take gigita masa lissafi. Ya rasa me ke damunsa, ƙaunar yarinyar ne ko kuwa tausayinta. Ya kai hannu zai buɗe fuskar ta daidai lokacin da ya ji wani irin shock ya kama shi. Yana ƙara ƙoƙarin buɗe fuskar ta ne don ya ga wacece, sai ya ji alamar ana kiran sallar asuba. A hankali ya tashi tare da nufar ban ɗaki ya yi wanka kafin ya yi alwala ya fito. Kunci ne ya cika ransa sosai, don haka bayan ya idar da sallah kwanciyarsa kawai ya yi kafin barci ya kuma ɗaukansa. Kamar a mafarki yake ji ana shafa fuskarsa tare da zagaye fuskarsa da hannu. A hankali ya buɗe idanuwansa sai akan Hanna. Tashi yayi zaune yana kallanta, ita kuma murmushi ta yi masa tare da cewa, baby, kayi busy fa, na zo babu iyaka, aka ce baka garin, yau kuma na ji labarin kana kwance. Kallanta yayi kafin ya ce mata, ina son zuwa gare ki, amma baki ɗaya uzuri yayi min yawa. Wayarsa da ke kashe ɗauka tare da kunnawa. Thomas, ina jiran ka maza maza yanzu. Kashe wayar yayi tare da cewa, ki je, zan zo, ina da wani harƙalla da za mu yi. Ta ce, okay, a gida za mu yi harƙallar? Kallanta yayi tunanin gaskiya yarinyar nan ta fita cikar kamala da cikar zati. Hoton yarinyar nan ne ya dawo masa gaba ɗaya. Cizon labbansa ya yi kafin ya ce mata maybe. Ta ce, yawwa, zan so hakan. Bude ƙofar da wani ƙato yayi yasa ta kallonsa. Mr. Jikamshi, wannan mai kama da 'yan fashin fa? Ya ce, karki damu, zan zo, zai kula da komai. Haka mutumin ya saka ta gaba suka tafi. Bayan fitarsa ya ɗauki wayarsa ya kira, ku tambaye ta akan komai, sannan idan ta ba ku bayani ku turo min, idan bata yi ba zan zo da kaina. Kafin ya kwanta wayarsa ya kashe. Yana nan kwance Ummi ta shigo da kayan abincinsa. Tashi yayi zai yi magana, Faisal ya shigo ya ce, ango. Faisal ya ce, yayan ango mara mutunci. Yaƙe ya yi masa, suka zauna suna hira suna cin abincin ummin.
To, ni zan tafi aiki. Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Ta ce, "Amin ya Allah." Tana fita suka ci gaba da hira har likitan da ya fara kula da shi ya zo ya yi masa alluran har da na bacci. Can ya fara barcin. Faisal ya fita bai dawo ba sai bayan awanni 3, domin likita ya gaya masa zai yi barcin awa 3 ne, kuma Khalil yana bakin ƙofar. Yana dawowa ya shiga cikin ɗakin, samun sa ya tsaye yana faman zagaye-zagaye. Dariya ce ta kama Faisal, sai da ya ga zai cika masa kunne ya tashi da sauri. Ai cikin takaici ya zabga masa naushi a ciki. "Me haka?" in ji Faisal. Cikin jin haushi da masifa Bilal ya ce, "Zan ci ubanka wallahi, dan iska mara mutunci." "Allah mai iko, ba fa wani abu na yi maka ba, kawai dakatar da kai na yi shine laifi? Daga gyara maka kuskuren da kake sai ya zama masifa? To wallahi sai na gaya wa mutane abin da kake aikatawa. Wani tsare gida ya da cewa, "Kai, bana son iskanci, me nake aikatawa?" Ya ƙara she maganar kamar mara gaskiya, domin wani masifaffen kunya ce ta kama shi. "Ka daina azumi ko? Kuma baka shan maganin ka yanzu ko?" Zama ya yi cikin mutuwar jiki yana kallonsa. "Yaushe ka fara mafarkin nan?" "Daga jiya zuwa yau ne," ya faɗa cikin matsanancin kunya. "Amma tsakaninka da Allah akwai abin da yake damun ka ko?" Banɗaki ya wuce sai da yayi wanka ya sauya kaya, sannan ya zauna tare da yin shiru. "Faisal, na haɗu da wata yarinya ne. Faisal, ban taɓa ganin irin wannan al'amarin ba. Na san akwai karuwai, amma Faisal, na kwanta da yarinyar a mafarki. Faisal, na haɗu da wata yarinya ne wacce ban taɓa ganin irin wannan al'amarin ba. Ina cikin matuƙar tashin hankali, duk da cewa ban keta mata haddi ba, amma na taɓa jikinta. Kaddara ce ta haɗa ni da yarinyar, amma wallahi ina so na ƙare rayuwata da ita. Soft and smooth skin ɗinta kawai nake buƙata." "To, ai sai ka tafi ka nemo ta, banza kawai, ba ma da aure zaka zauna da ita ba ko? Kawai ka ɗauko karuwa ka ajiye ta a gida ko?" A tunaninsu baki ɗaya sha'awa ce kaɗai yake damun Bilal, don haka likita na zuwa suka gaya masa ya bashi maganin rage ƙarfin sha'awa, shi kuwa ya rubuta musu aka nemo masa. Kwanansa 3 aka sallame shi ya dawo gidan Ummi da zama baki ɗaya. Sai dai abin da yake ji ya wuce tunaninsa, domin wallahi ko yaya ya kwanta mafarkinta yake yi, saboda haka ya daina barcin rana, idan ma da daddare ne da wuri yake yin barci. A hankali yana samun lafiya, ciwon son ya kasance da yarinyar yana ƙara kama shi. Bai san ya faɗa wani irin yanayi ba sai da Khalil ya ankarar da shi babu halin fita. To idan ya fita idanunsa yana kan mata ko 'yan mata. Sai da ya kar har sai da ya tafiyar gaggawa ana saura kwanaki bikin Faisal zuwa Faransa. Da ƙyar ya saka aka nemo masa bidiyon da CCTV kamera ya ɗauka. Abin haushi ba a ga fuskar ta ba, sai dai motar da ya kawo ta aka ɗauki lambarsa. Aka sa aka binciko shi, don haka suka nufi gidan Madam Tola. Tana tsaka da waya ya shiga falon. Sake wayar ta yi cikin tashin hankali. Shi bai ma san ta yi hakan ba, zama yayi yana kallon ta yadda ta ruɗe baki ɗaya, ya ce, "Zauna mana." Ta ce, "Okay sir." Zama ta yi tana kallon sa saboda wani mugun tsoron sa ne ya kama ta. Mika mata wayar sa yayi yana kallon yadda jikinta yake rawa. "Yarinyar nan nake so, Rebecca," ta faɗa bakinta yana rawa. Ya ce, "Tana ina?" Zuba gwiwoyinta ta yi a ƙasa ta fashe da kuka, domin bata san cewa yarinyar arziki bace a tare da ita, sai yanzu ta fahimci hakan. Girgiza masa kai tai tana faɗin, "Na saka ta a jirgi, ban sani ba ko za su kawo ta Najeriya. Na ci amanarta, na hana ta komai bayan ita ta yi min aiki. Sa idan dan laifin da ta yi ne, dan Allah ka yi haƙuri, ni ce na saka ta, ba ita ce ta yi dan karan kanta ba." "Kamar ya? Akwai wani abu da kuka yi ne ban sani ba?" Ganin bai ɗauki haske ba, kawai ta gyara zancen da cewa, "Dama wai ko ta maka wani abu ne?" "Okay," ya ce, "dama mun haɗu ne ranar bikin da aka yi, kuma ina buƙatar ta, zan biya adadin abin da take so, don Allah ki taimaka min." Sun koyar da kai ta yi tana mai kuka, a hankali ta ce, "Na saka ta a jirgin ruwa zai kai ta Najeriya." Ƙura mata ido ya yi, abubuwa da yawa na zuwa a kansa. Miƙewa ya tare da cewa, "Okay, baki da hotonta ne?" Dafe goshinta ta yi kafin ta shiga duba wayarta, babu hoton Rebecca. Ta ce masa babu, ta limshe idanuwanta da hawa yake zubo mata, domin ta ga samu kuma ta ga rashi a lokaci guda. Gyaɗa mata kai yayi duk da ba haka ya so ba, ya miƙe tare da ajiye mata lambar sa ya ce, "Ko da zaki samu labarin ta, gashi nan ki kira ni, zan neme ta." "Okay." Haka ya fita abinsa yana jin damuwa. Shi wutar jarabar da yake cin sa ne babban damuwarsa, ba wai dan yana son wani abu ba. Ya riƙe kansa na lokaci mai tsawo, amma yanzu kam ita yake buƙata, ita yake son ya kasance da ita. Idan da hali ma ko aurenta ne zai iya yi a ɓoye. Da wannan tunanin ya koma hotel ɗin da ya sauka, washe gari da safe kuma ya bar Faransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da